بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أستغفر الله أستغفر الله ربي وأسأله التوبة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A darasi na baya mun yi magana ne akan abun da ya shafi darasi na 11, wadda muka ga tattaunawa ne ko kuma labari ne aka bamu akan wani ɗaki, ai wani gida, wadda gidan yana ɗauke da wasu ɗakuna, sannan ya bamu siffofin wasu abubuwa daga cikin ɗakunan da kuma sunayensu, wadda in mun haddace insha Allah ta'ala mu kanmu za mu yi amfani da shi. Mutum sai ya duba ɗakinsa sai ya siffanta mana shi, wadda insha Allah ta'ala a tattaunawarmu da muke yi na kai tsaye za mu yi ƙoƙari ya zamana cewa muna amfani da waɗannan darussa ɗin. A darsu thani ashar, darasi na 12 shine wanda za mu yi magana a kansa a yau. Darasi na 12 wadda ya fara da cewa a darasu thani ashar, darasi na 12. Wannan darasi na 12 shi ma tattaunawa ne tsakanin mutane guda biyu da suka haɗu wadda suke tattaunawa. Sannan za mu ga hoton da ke gabanmu a littafin akwai mutum huɗu. Ina ga kamar mata biyu sai namiji ɗaya sannan sai yaro. Wadda su wane ne waɗannan duk zai bayyana a tattaunawa mu. Inda tattaunawa zai gudana ne tsakanin Su'adu da kuma Albintu. Dama mun riga mun san Su'adu ‘yar uwan wanda muka iya yi magana ya siffanta mana gidansu ne ɗazu. Dama ya ce mana yana da ‘yar uwa Su'adu. To yanzu ga Su'adu da wata yarinya suna magana. Sai Su'adu take cewa, Assalamu alaiki wa rahmatullahi wa barakatuh. Ta yi mata sallama. Albint yarinyar sai ta amsa da cewa wa alaiki salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ita ma ta amsa mata da nafsin abun da ta yi mata sallama da shi. Sannan sai tambaya ya fara gudana tsakaninsu, kaifa haluki ya bint, yaya kike ya ke wannan yarinya? Sai ta amsa da cewa ana bi khairin walhamdulillah, ina lafiya, ina godiya ga Allah. Sannan sai ta ci gaba da tambayanta, min aina anti, daga ina kike? Sai ta amsa mata da cewa ana min Riyadh, ni daga Riyadh nake. Riyal ke, Riyal din kenan. Riyadh ake cewa a larabci, Riyadh jayyid. Sannan ƙasa ce kenan a taƙaice. Sai take tambayanta ma ismuki, menene sunanki? Sai ta amsa mata da cewa ismi Amina, sunana Amina. Aina aboki, ina babanki? Sai yake cewa, sai ta amsa mata da cewa abi huna fil madinatil munawwara, babana yana nan, huna anan kenan, yana nan a Madina. Yanzu daga nan za mu fahimci cewa suna maganan ne a Madina kenan. Muna fata Allah madaukakin sarki ya kai mu, waɗanda ba su je ba ya kai su, waɗanda kuma suka je ya karɓi ibadun da suka gudanar ya kuma mai da su. Sai take cewa abi huna fi madinatil munawwara, babana yana nan a Madina. Sannan sai take cewa huwa muwajjahun fil madrasati thanawiyya, babana in an cewa mutum muwajjah shine kamar mai matsayi, mai kima a wuri. In ana magana ne akan wuri, kamar nan da ta ce huwa muwajjahun fil madrasati thanawiyya, mana yana da matsayi babba ne a, kamar da Hausa muna cewa in mutum yana da matsayi a wuri muna cewa ai babba ne a wuri kaza, ma'ana yana da matsayi a wannan wuri din. To huwa muwajjahun fil madrasati thanawiyya, fil madrasati thanawiyya, shi babba ne a makarantan, muna da ibtida'iyya, muna da thanawiyya shine secondary amma junior. Sannan sai kuma take tambayanta aina ummuki, ina mamanki kuma? Sai take cewa hiya aidan huna, ita ma tana nan. Ina kenan? Madina.
Hiya tabibatun fil mustashfa wilada, ita likita ce a asibitin haihuwa. Kuma mun san muna da wasu asibiti musamman a ƙasashen da suka ci gaba, akwai asibiti kawai wannan keɓantaccen asibiti ne na haihuwa. Duk wacce ka ganta a wurin kawai al'amari ne da ya shafi haihuwa. Likitocin da suke wurin duk likitoci ne da suka keɓanci wannan ɓangare ɗin. Duk da mu a Najeriya mafi yawanci abin da ya fi shahara shine kawai asibiti, sai dai a ciki ka samu akwai ɓangaren haihuwa, amma wanda abu ne sananne musamman ga waɗanda suke ɗan fita wasu ƙasashen suna iya ganin cewa akwai asibitin haihuwa. Asibiti ne kawai wanda keɓancacce ne na masu haihuwa. To ita mamanta likita ce a asibitin haihuwa, mustashfal wilada, shi ake cewa mustashfal wilada. Sannan sai take tambayanta man hadhihi alfatatu lati ma'aki, wace ce wannan yar yarinya yar budurwan da take tare da ke? Sai take cewa, tambaya na farko kenan, wace ce wannan yarinya da take tare da ke? Sai take sake tambayanta a hiya ukhtuki, shin yar uwarki ce? Ma'ana ba yar uwanki ce kenan, duk da akwai Hausa ne dai gashi nan duk yadda mutum ya ɗauka. A hiya ukhtuki, shin yar uwanki ce? Sai take amsa mata da cewa la, ba yar uwata ba ce, hiya bintu ammi, ita yar baffana ne. Ma ismuha, menene sunanta? Sai yake ce ta amsa da cewa ismuha Fatima, sunanta Fatima. Sannan sai ta ci gaba da tambaya a hiya zamilatuki, shin abokiyar karatunki ne? Sai take cewa a makaranta kenan ko a aji? Sai ta amsa mata da cewa la, a'a, ba abokiyar karatuna ba ce, ba ajinmu ɗaya ba, ba ma makarantarmu ɗaya ba, ba level ɗinmu ɗaya ba. Inda take cewa la, a'a, ana fil madrasatil mutawassita, ni ina makarantan secondary, ko kuma a ce za a ce masa primary, amma dai ba primary na, tunda muna da primary shekara 6, sannan muna da secondary shekara 6, amma secondary an raba shi biyu, kana da mutawassita, kana da kuma idadiyya, kana da thanawiyya wadda secondary school ana itlaƙinsa a secondary school kamar senior kenan. To kaga sai take cewa ana fil madrasatil mutawassita, ni ina secondary school junior, wa hiya fil madrasati thanawiyya, ita kuma tana secondary school senior, wadda ana iya cewa thanawiyya, ana kuma iya cewa a idadiyya, wadda shine senior din kenan. Sannan sai ya ci gaba da cewa alaka, ya ci gaba da ta ci gaba da cewa, tunda mata ne ke magana, alaki ukhtun, shin kina da yar uwa? Sai ta amsa mata da cewa la, mali ukhtun, bani da yar uwa. La, a'a, mali ukhtun, bani da yar uwa. Sannan sai ta ci gaba da tambayanta alaki akhun, shin kina da dan uwa? Sai take ce mata na'am, li akhun kabirun, ina da babban yaya kenan. Akhun kabir shine yaya, akhun saghir kuma shine ƙani. Ina da dan uwa babba, ya babban yayana kenan. Wa huwa talibun bil jami'a, shi kuma ɗalibi ne a jami'a. Sannan sai ta sake tambayanta man hadha at-tiflu alladhi ma'aki, wane ne wannan yaron kuma da ke tare da ke, wanda mun kula za mu gan shi a hoto. Sai ta amsa da cewa huwa Ibnu akhi, shi kuma ɗan ɗan uwana ne, ɗan ɗan uwana ne. Ibnu akh shine ɗan ɗan uwa, kaman kana da ɗan uwa shi yana da ɗa, to ɗansan. Sai ta sake tambayanta ma ismuhu, menene sunansa shi? Sai take ce masa ismuhu Sa'id, sunansa Sa'idu shi kuma. Sannan dai sai ta yi mata tambaya na ƙarshe, a ummuki fil baitil an, shin mamanki tana gida yanzu? Sai ta amsa mata da cewa la, a'a, zahabat ila mustashfa, ta tafi asibiti. To kaga nan idan mutum ya haddace waɗannan abubuwan tambaya da amsan, kaga wannan zai taimaka masa ya iya tambaya, Sannan kuma zai taimaka masa in an masa tambaya irin wannan ya bada amsa. Kaga wannan wani abu ne da yake tabi'i wanda zai taimaka wa mutum wurin iya larabci sosan gaske. Saboda dama ma tambaya ko amsa ko bada labari, ba wani abu a larabci, ba wani.